أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin kawo maku. Kamun gabatar da babban baƙonmu, muna taya ɗaukacin al'umman musulmi, musamman mabiya makarantar iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, murna da wato idodi na wannan wata na Sha'aban mai alfarma, haihuwar Imam Hussein alaihi salam, Abul Fadl Abbas alaihi salam da Imam Zaman, ruhi wa arwahul alami lahu fida. Allah ta'ala ya bamu albarka waɗannan watanni masu albarka da waɗannan bayan Allah ɗin. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah a cikin maudu'in ku na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna fatan kasancewar ku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau insha Allah. Akramukumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
Da Malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata kun fara tattauna mana kan tare da masu kallo na akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam da kariyar kai, inda muka zo yaƙin Badar da abubuwan da suka gudana a cikin shi wannan yaƙi din. Muna fata su malam za su ɗora masu kallon mu inda suka tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
فرجهم. السلام عليكم، أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Badar, wanda za a iya cewa a zaman da ya gabata har mun fara magana akan abin da yake da alaƙa da karawa farko ko kuma mubaraza farko da aka yi. La sakamakon sati biyu ba mu yi bahasin ba, ba laifi ya zama wasu abubuwan da za su zama kamar matashiya na faɗi su a gurguje. Mun yi ishara da nuni cewa kafin fara wannan yaƙin Badar ɗin, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙari ya isar ma da abokanin gaba a Ƙuraishawan Makka da saƙo. Saƙon wanda zai zama cewa nau'an ma ya razanar da su. Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tara sahabbansa guri ɗaya, ya umarce su da cewa su rufe idanunsu, sannan kuma kada wanda ya fara yaƙi, kuma kada wanda ya fara magana. Wannan shuruɗin na al'umman musulmi, kamar yadda muka yi ishara da nuni, ya isar da saƙo, musamman da ya zama cewa Ƙurayshawan Makka sun turo da ɗan leƙen asiri ko kuma wanda zai sa ido ya gani cewa menene al'umman musulmi suke shirya a kai. Iya waɗannan mutanen da muke gani su kenan ne waɗanda suka fito yaƙa, ko kuma la akwai wani al'umma da suke bayansu da za su iya kawo musu ɗauki. Akwai wani a shigo-shigo ba zurfi da suka yi ko wani tarko da suke ƙoƙarin haɗawa ko babu. Wanda ƙarshe mai kawo wannan rahoton ya dawo ya gaya musu cewa la ba su da wani, waɗannan dai da kuka gani ɗin su kenan ne, kuma zahirin al'amari ba wani tarko da suke shiryawa, illa kawai shirunsu a wannan yanayin da kuma rufe idanunsu. Wannan yana nuna cewa sun riga sun sadaukar da duk cikar rayuwarsu ne. Ba wani mutum ɗaya a cikinsu da ya zo Da nufin yana so ya koma.
Na'am.
Wannan me yake nufi? Yana nuna cewa in Ƙuraishawa sun yi galaba akan al'umman musulmi, wannan yana nuna mafi ƙaranci al'umman musulmi sai sun kashe irin wannan adadin a cikin Ƙuraishawa. Wannan a bisa ɗabi'a dole ya haifar da tsoro a zukatan Ƙuraishawa, musamman da ya zama ma'aunai da hadafin yaƙi ya bambanta tsakanin Ƙuraishawa da al'umman musulmi. Waɗannan mutane ne da suka fito Ƙuraishawa da rayuwar duniya ita suke kallo, suna so su rayu ne, balma suna ganin suna yi ne saboda rayuwar duniya da maslahohinsu na duniya. Saɓanin al'umman musulmi da suke fito da sunan cewa addini ne da muka yi imani da shi, sannan baya ga wannan duniyar akwai wata duniya ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi sakamako. Wani bisa ɗabi'a dole hadafi ya bambanta.
Na'am.
Wannan dole ya zama cewa ya sama Ƙuraishawa tsoro, ƙari akan salon da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi na a yi shiru kuma a rufe ido. Wannan shi kan shi lokacin da aka ce gashi za a yaƙi zai auku, guri ya yi shiru tsib, shi kan shi yana isar da, yana samar da wani yanayi da maƙi za su fara to waɗannan fa irin wannan halin ai ba hali ne na rufe ido da shiru ba fa, hali ne wala Allah kila na magana, hargowa, ƙoƙarin kai da kawowa.
na natsuwa
Amma me ya kawo wannan salo ɗin? So a bisa ɗabi'ar yanayi ɗin dole ya haifar da irin wannan. Wannan yasa Abu Jahal ya yi ƙoƙari ya ƙaramtar da wannan tsoron da wannan mai kawo rahoto ya kawo, na cewa waɗannan da suka taru iya bayan mu in muka tura musu sun isa su warware musu matsala.
Na'am.
Sun isa su warware musu matsala al'ummar musulmi. Mun yi ishara da nuni da cewa mafi yawa mukan yi ƙoƙari ne abin da yake da alaƙa da rayuwarmu ta yau da kullum mu ɗauki darasi.
Na'am.
Wanda umuman ƙari akan wannan ɗabi'ar tarihi, wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala alƙur'ani ya ta ba mu labaran annabawa da kuma labaran al'ummu mabambanta, saboda a ɗauki darasi. Wanda in aka ɗauki darasi wannan zai nuna kurakurai da suke aukuwa a wannan zamani, sara'un a rayuwarmu na ɗaiɗaiku ko rayuwarmu na al'umma zai zama menene sun karanta. Inda ma damar za a ɗauki darasi daga kyawawan ayyukan muminai, wannan yana nuna muminai za su yi abin da ya kyauta da dacewa. Waɗanda ba muminai ba su ɗauki darasi ga waɗanda suka gabace su, wannan yana nuna ba za su maimaita irin kuskurensu ba. Wanda maimaituwar irin waɗannan abubuwa wannan yana nuna cewa ba a ɗauki darasi ba. Almuhimmu kamar yadda na faɗa, mukan yi ƙoƙari duk gurin da ya zama cewa akwai nukta ta ɗaukar darasi mu yi ishara. Wani lokaci nakan yi ƙoƙari in cire ta daga bahasi na al'umma in mai da shi bahasi shakhsi, in sa hatta ibir na mutum ɗaya mutum biyu. Almuhimmu wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu ɗauki darasi in safi. To a lokacin da ya zama wani abu ya haɗa ka da wasu, ko kar ka bari ya zama cewa su kaɗai ne zai zama cewa suna haifan ma da tsoro. Saboda lokacin da ya zama cewa sun haifan ma da tsoro, wannan tsoron zai taimaka gurin su iya galaba akan mutum. Wannan yana da buƙatar mutum ya samar da daidai da imkaniyat da yanayi da yake da shi, ya samar da irin wannan yanayi ɗin. Mun yi ishara da nuni da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan nan ya tura musu da saƙon cewa bari ya sama musu mafita wacce in suka karɓe ta zai zama cewa an fasa yin wannan yaƙi ɗin. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙoƙari ya yi iya abin da zai yi ya zama cewa yaƙin Badar bai haƙaƙa ba.
Na'am.
Da gaske ya sani wani abu ne da ƙad'an siya uku, wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi labarin me zai faru daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Illa yanzu yana da buƙatar ya yi amfani da sababi na zahiri da kuma yanke uzuri da kuma baiwa al'umman musulmi darasi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da yana da garanti da tabbacin cewa nasara ta shi ce, Amma yana ƙoƙari ya sama ma Ƙuraishawa wata hanya da za a iya fasa wannan yaƙi ɗin, ta yadda da sun karɓa da zai zama menene wannan yaƙin bai haƙaƙa ba, wanda kuma a ƙarshe la aƙalla zai kiyaye musu ma'ul wajihi, zai kiyaye musu wata muru'arsu da wani matsayinsu a idon sauran Larabawa. Wannan yasa wani ba'ali daga cikin Ƙurayshawan Makkan ya karkata ya zuwa ga ra'ayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Cewa eh wala wannan mafita ce mai kyau, me yasa za a zo a yi wannan yaƙi ɗin? Illa kawai Abu Jahal ba abin da yake so ya auku ba, wannan yasa ya tuhumi a masu wannan ra'ayi ɗin da tsoro, wanda ƙarshe suka ga cewa ya kamata su zama su ne a sahun farko da za a fara gwabzawa da su saboda su tabbatar da cewa ba tsoro ba ne.
Ba tsoro suke ji ba.
Wanda mun yi ishara da nuni akai, wannan wata ɗabi'a ce da har yanzu ɗan adam yana da ita, ma al'asafi shadid. Wani lokaci har da muminan sukan wa muminai yan uwansu irin wannan ƙoƙarin tunzura mutum, ƙoƙarin a faɗi wani abu da za a sa mutum ya yi infiali, ya tunzura in sa hatta abir, ya yi wani abu da bai tashi yi ba.
Ya tasirantu.
Wanda a irin nan in ya auku ga al'ummar musulmi, mutum yana da buƙatar ya zama la kar ya bari a tunzura shi, yana da buƙatar kar ya bari a tunzura shi insafi, yana da buƙatar ya zama ala basira idan shi abu ɗaya yake yi. Ko da ko ya kama ya ɗauki abin da ake kira da asabrul istratiji, haƙuri ba haƙurin tsoro ba, la haƙuri na ina da wata manufa da nake so in cimma, kuma maslaha tana hukunta in yi wannan haƙuri ɗin.
Manufa.
Ba ko da yaushe ba ne da gaske kana da daidai, amma ba ko da yaushe ba ne, saboda wanda yake so kai infiali ɗin, so shi akwai hadafin shi da yake so ya haƙƙaƙa, wanda in kai infialin wannan yana nuna cewa ka haƙƙaƙa mishi abin da yake so, kai mai aiki kyauta a cikin sauƙi.
Hadafi ne.
So wannan ko da ko a ƙaddara mumini ne yake so ya zaka ka wani infiali, kana da buƙatar ka duba ka gani, ka lissafa ka gani mai maslaha a ciki. So kana da buƙatar asabrul istratiji, ko kuma ka bar shi zuwa wani lokaci, ba kuma saboda kasawa ba, la, saboda maslaha tana hukunta cewa ba koyaushe ba ne mutum yana so kai infiali ba sai ya sa ka kai mai infiali yadda kake so. Wala wannan alhaƙu wal insafu kuskure ne. Wannan tsakanin baka guda biyu. Muhimmi a gurinmu shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu ka'idar cewa kar mu fari yaƙi. So duk wani abu da zai haɗa mu da wasu, mu yi iya ƙoƙarinmu ya zama ko da zuwa aka yi aka baje abin a faifai, to za a ce e su wane su suka tada wannan matsala din. Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da ka'ida din ba ma farar su yaƙi. Wannan ya sa Imam Ali alaihi salam duk abin da ya auku, wannan kuma yake nuna ka'ida ce ta game gari, ba iya tsakanin musulmai da kafirai ba, ko da muƙaddara yaƙin ya auku tsakanin ba'alin musulmai, ka'ida ce da Imam Ali alaihi salam ya gina akan ta cewa la duk yanda za a yi shi ba zai fara ba. Wannan wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyanar da shi. Mun yi ishara da nuni akan cewa daga nan sai maganar waɗanda suka yi tunzira daga cikin Ƙuraishawa suka fito sun yi ƙoƙari su nemi mubaraza cewa da wane ne zai zama cewa sun kara. Mun yi ishara da nuni ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wata siyasa da ya gina a kanta mai mahimmancin gaske. Shine zai iya ƙoƙari na farko ya zama da abin da zai auku ya rage ma ansaru mutanen Madina wani abu da nan gaba Larabawa za su kama su da laifin muna bin ku bashin jini. Wannan wata siyasa ce alhaqqu wal insaf ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musamman muka yi la'akari da cewa Balarabe yana bin jini, zai gaji jini ila akirul qa'ima. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ƙoƙari ya zama ya iya abin da zai iya yi ya zama bai bar ma ansaru wani bashin jini ba. Wannan siyasa ta farko.
Siyasa ta biyu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya gino a kanta, ya yi ƙoƙari a gurin isar da wannan hadafin mai tsarki da ba wani hadafi a doron ƙasa a mahangar al'ummar musulmi da ya kai shi na isar da addini da aikata addini. Ya yi ƙoƙari kada ya bar wata hanya da zai haifar ba zai samar da alamar tambaya, sawa'un a zukatan muminai ne ko kuma a zukatan masu cuta a zuci ko a zukatan munafukai ko a zukatan makiya, na cewa menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yana so ya yi amfani da mutane gurin haƙƙaƙa hadafin shi. Da za ka ga ɗabi'ar ɗan adam ne tun tale-tale, mafi yawa za ka ga wani yana amfana da wasu ne gurin ya haƙƙaƙa menene nashi hadafi, sawa'un hadafin nan mai kyau ne ko maras kyau. Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya koya ma al'ummar musulmi ko maƙadasa ɗin hadafinka da kyan shi, to akwai buƙatar kar ka bar wani abu a baya wanda zai sa a tuhume ka da cewa kana ƙoƙarin ka amfana da wasu ne gurin haƙƙaƙa hadafinka. Wannan yasa ko menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a abin da ya shafi addini yakan yi ƙoƙari ya fara sanya waɗanda yake da alaƙa da su, dangin shi, ‘yan uwan shi na jini, shi kanshi ya bayyana, ta yadda zai zama cewa saura za su ga cewa eh to inda wannan wani abu ne da yana so ya yi amfani da mu gurin haƙƙaƙa hadafi, wannan bai buƙatar kan shi ya zama shi ne jagaba, ‘ya'yan shi da dangin shi ya zama su ne jagaban, musamman a gurin da ya zama cewa akwai haɗari. So wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhaqu wal insaf ya rufe wannan, ya rufe wannan. Wannan yasa daidai lokacin da mutanen farko suka fito suna neman fafatawa, na farko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ansaru ya zama su suka fara fita. Illa kawai da aka nemi mubaraza, wani ba'alin ansaru din ya fita mutum uku daga cikinsu, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai so haka ba, saboda wannan ka'idar da muka faɗa, ba wai bai so ba da unwanin in suka fito wai sun saba ma Allah ba, la, da unwanin ya rufe kafa, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa karka yi abin da za a zarge ka, in ka yi wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama menene an zarge ka. So kana da buƙatar ƙofofi da za su haifar da a zargi mutum ya rufe su. Ƙari akan wannan, Ƙurayshawan da suka fito su kansu suna ganin cewa ci bayansu ne a ci wani ba'ali ne na muhajiru ne ya tarbe su. La, suna da buƙatar wasu mutane da suka kyautu da dacewa a Ƙuraishawa da in ma kashe su suka yi to za a ce wasu mutane ne da ya kamata a ce sun iya kashe su. Wannan yasa Utba da Shaiba da Walid da suka fito, wani ba'alin ansaru guda mutane uku suka fito, wanda na farko ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kanshi ya buƙaci komawarsu, kamar yadda su kansu waɗanda suka fito neman mubarazan Ƙuraishawa suna ganin lamu ba waɗannan muke buƙatar su fito ba. Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci Ubaida da Hamza da Imam Ali alaihi salam cewa su tashi. Yake cewa kamar yadda wani ba'alin malamai suka ruwaita, yake cewa qum ya Ubaida, qum ya Am, qum ya Ali, fatlibu bi haqqikum alladhi ja'alahu Allahu lakum. Ku je ku nemi hakkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku. Da nan gaba za mu yi ishara mai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya isar a nan. Wannan yasa da Ubaida da shugaba Hamza alaihi salam da Imam Ali alaihi salam suka fita, sun tambaye su su wane ne. Utba ya tambayi Hamza cewa ku ba mu labarin ku su wane ne. Wanda Hamza, shugaba Hamza alaihi salam yake cewa ni ne Hamza ɗan Abdul Muttalib, Asadullah da kuma zakin Allah da zakin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda Shaiba ya fara alfahari da takamar cewa shi shine zakin halifofi, wasu abubuwa da suka dace da wannan ƙabilansu da ƙawance da suke yi a wancan an zamani din.
Wanda a dunkule mun yi ishara da nuni da cewa wannan a bisa ɗabi'a mubaraza da suka yi yaƙi ya kace mai tsakaninsu, wanda Imam Ali alaihi salam kamar yadda malaman tarihi suka yi ishara ya zama cewa ya kashe wanda suke fafatawa ɗin, sannan ya zo ya kama ma shugaba Hamza alaihi salam kashe nashi, musamman yadda ruwayoyin suka nuna shugaba Hamza alaihi salam yana da tsayi. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa ya ɗan yi wani abu da zai zama cewa ya bashi damar sare kan wanda suke ya faɗa ɗin, wanda a ƙarshe shugaba Hamza alaihi salam ya yi ya zama cewa ya sanya kanshi ta yadda kan wanda suke yaƙi ɗin ya bayyana, Imam Ali alaihi salam ya zama ya sauke kan. Haka Ubaida Imam Ali alaihi salam ya kama mishi gurin a kashe wanda suke yin yaƙi. Wanda a dunkule za ka iya cewa insafi dukkan mutane uku ɗin Imam Ali alaihi salam ya zama cewa ya kashe su. Wannan akwai dalilai da yawa da malamai suka kawo, wanda a zaman da ya gabata mun yi ishara da waƙar da Hindi take yi, wanda yake nuna ga baki ɗaya Imam Ali alaihi salam ya zama cewa ya kashe su. Ma kana li an Utba min sabri abi wa ammi wa shaqiqi sadri akhi alladhi kana ka dhaw'il badr bihim kasarta ya Ali zahari. Wannan kaga yana nuna cewa menene Imam Ali alaihi salam gabaki ɗaya shi ya zama cewa ya kashe waɗannan mutanen guda uku. Almuhimmu darasi da za mu iya ɗauka a nan kamar yadda malaman mu sukan yi ishara da nuni, illa kafin mu tafi zuwa ga darasi ɗin, a cewa shugaba Hamza alaihi salam da Imam Ali alaihi salam sun ɗauko Ubaida suka zo da shi zuwa gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake ishara da nuni ya samu rauni, wanda yake ce ma ma'aiki ashe ne ba shahidi ba ne.
Na'am.
Ma'aiki yake cewa ya kai ne farkon shahidi a cikin iyalan, cikin family na, wanda yake ishara da nuni da cewa za a ci gaba da samun shahidai a familin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake faɗa cewa Ubaida shine farkon wanda a family ɗin shine wanda ya shahada a Badar, kamar yadda shugaba Hamza alaihi salam ya shahada a Uhud.
Na'am.
Wannan ina ƙarfafa cewa abin da malaman suka faɗa na cewa Ubaida a wannan lokacin ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ranshi. Illa kawai akwai wani abu da ya auku a wannan gurin wanda muhimmi a abin da nake so in ishara, wanda malamai suka yi ishara cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da iyalan gidan shi. Wannan kamar yadda na yi ishara wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙoƙari ya rufe ƙofar zargi, ta yadda zai zama cewa bai bar wani abu da ansaru ko muhajiru na ba awwalan wa bizzat da za su ga kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya amfani da su ba gurin haƙƙaƙa ahdaf ɗin shi, ko da kuwa suna ganin hadafofin masu kyau ba ne. La, ya fara da menene? Iyalan gidan shi. Wannan kuma wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gina a kai. Wannan yasa gurin da an kasa ana neman jarunta wa yake turawa?
Ali alaihi salam.
Imam Ali alaihi salam. Gurin da an yi an kasa ƙarshe wa yake turawa? Ali alaihi salam. Wato za ka iya cewa gurin da ya fi ko'ina zama haɗari, rayuwa ta fi shiga haɗari, wa yake sawa?
Haɗari, eh.
Nashi yake sanyawa.
Nashi ɗin kuma la'akari da bayan zumunci da tsakanin shi da Amirul Mu'minin ga kuma zaman shi suriki yana auren 'yar shi mahaifin jikokin shi.
Wannan ka daɗa ka ƙara za ka iya cewa Imam Ali alaihi salam ɗan shi ne alhaƙu wal insaf, ɗan shi ne insafi, ko banda surukantaka ɗan shi ne alhaƙu wal insaf, tunda shi ya rene shi, a gidan shi ya taso. So rasa Imam Ali alaihi salam yana nuna ya rasa ɗan shi, ƙari ya zo ya aura mishi da yar shi. Wannan yana nuna in akwai wanda yake da buƙatar ya ɓoye kar ya sa shi cikin haɗari, ba wanda ya kai Imam Ali alaihi salam. Amma ba wanda yake sawa cikin haɗari irin Imam Ali alaihi salam. Wannan yana ishara da nuni da cewa kyan hadafi so baya nuna mai hadafi ɗin ya bar kafar da zai zama cewa an yi mishi irin wannan. Ƙari akan wannan, a al'ummar musulmi ma'aiki ya rufe wannan hanya, ina ga maƙiya addini.
Wannan yasa ba wani wanda zai ce manzan Allah, ni har yau ban taɓa ji ba, har a maƙiyan wanda yake cewa ma'aiki ya yi amfani da mutane gurin haƙƙaƙa hadafin shi. Me yasa? Saboda duk gurin da ya zama cewa akwai haɗari a kai, shine dai da iyalan gidan shi jagaba a gurin aƙida. Wannan kamar yadda malamai suke faɗa, khususan a Sayyid Murtada yake cewa wani darasi ne insafi da muna da buƙatar mu ɗauke shi. Sannan al'umman musulmi waɗanda suke da muƙamai su kalli wannan muƙamin nan, ko da kuwa na siyasa ne, ba ya zama cewa mutum da sunan shugaba ya je ya zauna guri ba, sai dai ya zama cewa shi nashi komai na musamman ne, amma waɗanda suke a ƙarƙashin shi sauran al'umman musulmi bala'i da musiba da komai sai dai ya shafe su ila akirar ƙa'ima. La inda gaske da gaske shugaba ne, la aƙalla ko da ba shugaba da sunan musulunci yake shugaba, la aƙalla dai musulmi ne, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin koyin shi ne. Yana da buƙatar yayi wani abu da cewa ai da gaske ba yana amfana da sauran al'umman musulmi ba ne gurin gina kanshi da haƙƙaƙa maslahohin shi na ƙashin kanshi ba. Wanda masha Allahu barakallah ga sunan. Masha Allah, in ka fara da shugabanni wannan misali ne a bayyana maulana. Musamman waɗanda zaɓen su ake yi, suna da buƙatar su zo su karɓi ƙuri'a ila akirul qa'ima maulana. Wanda ƙarshe mi suke al'umma suke haƙƙaƙa ma hadafin su. Bal ma al'asafi shadid wani lokaci har da waɗanda da sunan addini za ka ga cewa an ka kalle su wasu za ka ga abin da suke, alhali kuma za ka ga akwai malaman da la su himma shine su haƙƙaƙa ma al'umma hadafinsu. Bal ma wani lokaci za ka ga musibu ɗin da mashkilolin da ake samu su ne jagaba akai, ko kuma la aƙalla waɗanda suka shame su sun fi na sauran al'umma ɗin. Almuhimmu wannan wani darasi ne da insafi muna da buƙatar mu ɗauke shi.
Na'am, gafarta malam, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku ɗora inda kuka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayen halitta manzo sallallahu alaihi wa alihi. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan yaƙin Badar. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da
Insha Allah su malam za su yi ɗora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, wani abu da yake muke buƙatar iltifati a kai bina'an akan abin da malamai suka ruwaita cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawa shugaba Hamza magana da Ubaida da Imam Ali, ce musu yi fatlubu bi haqqikum alladhi ja'alahu Allahu lakum. Fatlubu, ku nemi hakkinku, alladhi ja'alaha Allahu lakum, wanda Allah ya sanya muku. Wannan yasa musamman malaman da suke bin kwakwafi da tahlili, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da wannan? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga dama ya ce musu ku tashi ku kowar da waɗannan makiya Allah ɗin. Ya fara da cewa a kawar da makiya Allah, ku je ku tura su zuwa wutar jahannama. Wala maulana da sa'irar anawin ɗin da zaka ji nan da can ana faɗa su, la ma'aiki me yake cewa? Fatlubu bi haqqikum alladhi ja'alaha Allahu lakum, ku nema makan ku je ku karɓi hakkinku da Allah ya ba ku wanda waɗannan mutanen suka kwaci. Wani zance ne da ko maƙiyin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya yayi tadabburi da tunani a kai, zai ce wannan mai shugabancin ya san yadda yake aje kalmomi, kalmomin da ko maƙiyin shi zai ce eh wala yana da gaskiya. Me ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya ce? A matsayin ku Ali alaihi salam da shugaba Hamza da Ubaida, kuna da yanci ku zaɓi ra'ayin da kuke so, kuna da yanci ku aƙidantu da aƙidar da kuke so, kuna da yanci ku numfasa ku yi abin da kuka fahimta, kuna da yanci ku kare abin da kuka yi imani da shi, kuna da yanci ku kare ranku, kuna da yanci ku hana a zalunce ku.
Amma Qurayshawa me suke yi? Duk sun hana ku wannan yanci ɗin. Sun hana ku yancin ku na ku zaɓi abin da kuka yi imani da shi, ku yi abin da kuka yi imani da shi, ku rayu kamar sauran al'umma a garin Makka. Wani abu ne da duka Qurayshawa sun hana ku. Kuna da buƙatar wannan hakkin da Allah ya ba ku, ku ƙwace wannan hakkin ku.
Wanda kuma ko a yau idan muka kalla a tsarin tafiyar da mulki na duniya, ya yadda mutum ya rayu a da waɗannan 'yan cotan da su malam suka ishara da nuni a kansu.
Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga damar ya ce je ku kawar da kafirai ila jahannama ila kafirul qa'ima mulana lala. Waɗannan alfazu ɗin da lafuzza wani abu ne da wani lokaci mutum yana faɗar su amma bai san yana barin menene. Wala baya da kura ba.
Baya da kura.
Baya da kura. Kana da buƙatar ka yi amfani da lafuzzan da ko maƙiyinka in ya tashi zai ce wallahi gaskiya kake faɗa. Ko da ko gaskiyar ƙarshe dai gaskiyarka ba za ta kai irin ta ma'aiki ba. Wallahi maulana muƙaddara ta kai. Kana da buƙatar amfani da waɗannan lafuzza ɗin, lafuzza masu daɗi da duk wanda ya tsaya ya ji ko ya zo ya karanta zai ce wallahi kana da wannan yancin. Me ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma shugaba Hamza da Imam Ali da Ubaida, haƙƙinku da aka ƙwace ku ƙwace haƙƙinku. So ba wani abu ba ne da yanzu mu mun fito muna cewa Qurayshawa dole sai sun yi abin da muke yi bala.
Bal su suke ƙoƙari su hana mu 'yancin mu mu yi addinin da muke so.
Su ne suke cewa ba za mu yi abin da muke yi ba, dole sai mun yi irin nasu. Mu kuma cewa muke la, ku je ku yi naku, amma la aƙalla mu ku bar mu muna da yanci mu zaɓi abin da muka yi imani da shi. Yadda muka bar ku kuka yi naku, mu ma ku bar mu mu yi namu. Wani abu ne da al'ummar musulmi muna da buƙatar mu yi la'akari da shi. Wallahi maulana, ina ka samu dole sai wani ya yi aƙidar ka. Ƙarshe dai da abin da kake dai bai kai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Na ma'aiki tsabar zallar shiriya ce tabbatatta da babu sirkin kowane irin kuskure a ciki. Duk yanda musulmi ya kai ƙarshe me zai ce? Abin da na fahimta addinin musulunci. Yaushe ka zama irin ma'aiki? Shi kanshi yana cewa mutane su kwata yancinsu. Kana da buƙatar ka ba al'ummar annabi su numfasa. Waƙi'iya ce da in ka ce kana so kowa ya zama irin ka, kana ruɗar kanka ne. Duniya Allah bai gina ta akan mutane su yi ra'ayi iri ɗaya ba. Kana so ko baka so, dole ka yi imani da akwai wani da zai saba ma a ra'ayi. Wannan waƙi'iya ce, muna da buƙatar al'ummar musulmi mu karɓe ta. Ku taru ku ce ra'ayinku, aƙidarku, mazhabarku, fahimtarku iri ɗaya ne, wannan ruɗar kanku kuke, ba wannan duniyar ba. Allah Maulana zai dai ka barin an samu wata duniya da ba wannan ba, amma dai wannan duniya ɗin waƙi'i yana hukuntawa dole ka yi haƙuri ka karɓi cewa wani zai iya saɓa ba. Kuma ka sani cewa ba za ka iya mai da kowa irinka ba. Komai kyawawan ɗabi'arka, komai daidanka, komai mutuntakarka, komai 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 ka tattara, ƙarshe dai ba za ka kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan waƙi'iya ce da muna da buƙatar mu karɓe ta. Waƙi'iya ta biyu, wallahi maulana muna da buƙatar mu ƙwato 'yancin mu. Sahun farko na Badar mi suka ƙwato ma kansu? Ma'aiki ya ce su ƙwato 'yancin su numfasa. Wallahi maulana in aka tashi ana magana, mu yanzu muna wani numfashi ne na a zo a gani. Muna da buƙatar mu ƙwatan mu kanmu 'yanci mu numfasa. Wala mu 'yancin mu rayu ma malam. Muna da buƙatar ƙwato mu kanmu menene 'yancin mu rayu. Wani abu ne da al'umma muna da buƙatar mu ɗauki darasi, kuma wani abu ne da yanzu za mu ci muna so mu rayu, muna da 'yancin mu rayu, mu rayu rayuwa mai nagarta. Wani abu ne da kowa zai goyi bayan mu. Kowa. Kuma maganar mazhaba, aƙida ila akiril ƙa'ima duk za su kau, saboda kowa yana so ya rayu da 'yanci da walwala. Almuhimmu, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma shugaba Hamza da Imam Ali alaihi salam, ku karɓi hakkinku da Allah ya sanya muku? Wani hakki ne? Shine kuna da hurriyatul ra'ayi, kuna da 'yancin ra'ayi da aƙida.
Da ku kare kanku, da ku kare rayuwarku, da ku kare dukiyarku, da ku hana a zalunce ku. Wannan in yana ba da wani mabuɗi, yana so ma'aiki yana so ya gaya ma al'umman musulmi yaƙin farko da rundunar farko, al'ummar farko da suka fita a yaƙin Badar, nasa sun fita ne da ƙwatar 'yancinsu. Wannan yana nuna 'yancinka na ka rayu, ra'ayinka, aƙidarka, rayuwarka, dukiyarka, ka numfasa, ka rayu yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ba wai kar ka yi maganar lahira, la, ka more ma rayuwar nan ta duniya. Wani abu ne da haƙƙinka da Allah ya baka. Duk wani abu da yake a duniyan nan, Allah me ya ce? Na sanya shi ne saboda ɗan adam ya more ma rayuwa. Iya wannan ya isa menene? Ka motsa ka kwaci 'yancin ka rayu. Kuma in ka rayu rayuwa mai kyau a nan, shine wanda zai baka tabbaci da lamunin menene? Gobe kiyama maulana mai kyau.
Rayuwa mai kyau a kiyama.
Wani abu ne da muna da buƙata. Ma'aiki yana gaya musu wannan yancin ku da Qurayshawa suka karɓa, na hana ku ku yi abin da kuka fahimta, aƙidar ku, ku rayu, dukiyar ku, azabtar da ku da suka yi, ya isa haka mana. Kuna da buƙatar ku kwato wannan hakkin naku, kuma hakki ne da Allah ya baku. So ba buƙatar ka bari wani ya karɓe ma, kana da buƙatar menene? Ka karɓa wannan hakkin naka. Da wannan Imam Ali alaihi salam da shugaba Hamza suka tafi. Yanzu ka kaddara da Allah, wallah maulana, irin masu ihu da kuwan nan za su ce su ne za su yi bayanin sahun farko ya fita. Waɗanne kalmomi kake tsammanin za su yi? Wannan yana nuna cewa muna da buƙatar mu kalli kalmominmu da muke amfani da su har a irin wannan aikin ku. Suna da tasiri. Kana da buƙatar wasu kalmomi da duk wanda ya kalla sai ka yi wallahi kalmomi ne na gaskiya. Wannan yasa kuma ba wani mutum ɗaya a hadin a duniyar karatu da bincike face ƙarshen natijar da zai kai ma damar zai bari ƙwaƙwalwar shi ta yi aiki shine ma'aiki kariyar kai yayi. Cewa ba don ƙarama wasu fahimtar shi ba, la. Muna da wannan yanci ɗin, yanci ne da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. So dole a bar mu menene mu amfana da wannan yanci ɗin. Wannan wani abu ne da akwai darussa alhaƙu wal insafu da za mu ɗauka a ciki. A dunkule, bayan wannan abin ya auku, Imam Ali alaihi salam ya zama cewa sun fita. Wannan bisa ɗabi'a kawar da waɗannan mutanen guda uku dole yanzu zai fara canza ma Ƙurayshawan Makka tunani. Cewa wannan fa ba al'amarin wasa ba ne fa. Karon farko yana nuna cewa mutum uku sun tafi. Wannan yana nuna akwai buƙatar a sake lissafi. Wannan yasa Abu Jahal ya yi ƙoƙari ya za a yi ya zama cewa ya dawo da wannan jiji da kai ɗin da Ƙurayshawa suke da shi a farkon al'amari da suka zo. Ya yi inƙazul mawqif in sahhat ta'bir. Yanzu wannan hazima ɗin, wannan rashin nasarar da aka ci, ya za a iya cire raɗaɗinta? Wannan ya zama cewa ya yi amfani da kalmomi da za ka iya cewa kalmomi ne na tunzurawa da ƙara harzuka Ƙurayshawa ɗin. Wanda a nan gurin kamar yadda malamai suka ambata, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mai Imam Ali alaihi salam ya bashi tsakuwa, ya bashi ƙananun duwatsu, wanda aka ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya watsa su. A nan nau'an ma za ka iya cewa akwai mu'ujiza, kuma za ka iya cewa la, ba mu'ujiza ba ce. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Rama.
Wannan duwatsun da ya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya watsa ya yi tasiri sosan gasken gaske a wannan ma'arika din. Illa a lissafi na duniya za a iya cewa mu'ujiza ce.
Amma a lissafi na bayan Allah da suka san wannan muƙamin da nake magana a kai, za su iya cewa eh da gaske matsayi ne da mutum yake kaiwa, in ya kai kuma ya haka zai zama ya auku. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam ya cire wannan ƙofar Khaibar ɗin. Mutum 40 suka zo suka kasa ɗagawa. A zahiri za ka ci karama ce, amma haƙiƙani menene? Martaba ce ta kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda irin wannan wani abu ne da yana mutum yana da buƙatar ya samu masana Allah ɗin shi mai bayani. Kuma yanzu ni ba maudu'i na ba ne, amma ɗan adam yakan kai matsayi da zai zama cewa yakan yi wasu tasarrufa ɗin da ɗan adam na yau da kullum ba zai iya yin su ba.
Wanda baya da wannan nau'in alaƙa ɗin.
Wanda baya da wannan nau'in alaƙa ɗin ba zai iya ba. Almuhimmu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama cewa ya watsa waɗannan duwatsu ɗin, ya zama cewa kuma ya shiga idanun makiya ɗin, kuma ya yi tasiri a wannan ma'arika ɗin ta Badar. Wani abu da yake muhimmi a nan da malamai suka kai ruwa rana a kai, mala'iku sun taimaka a wannan yaƙin ko kuma la, da dai waɗannan abubuwa ne da koyau muminai suka zama cewa sun shirya kansu, sun kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, su ma za su iya wani abu mai kama da wannan. Wannan malaman nan suka kai ruwa rana cewa mala'iku sun ba da gudunmuwa a wannan yaƙin ta yadda sun yi musharaka a yaƙin nan ko ba su yi ba. Wanda in ka kalli wani ba'alin ayoyin Alƙur'ani ka tsaya a iya nan za ka ce la qada an ba su ba da gudunmuwa ba. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum. Wannan yasa malaman suke cewa daidai da wannan ayan mala'ikun nan ba fa yaƙi suka shiga ba fa. Eh da gaske Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da su. Me yasa? Saboda kawai ya ba musulmai, ya natsar da zukatan al'umman musulmai irin yawan da Qurayshawa suke da shi da makamansu, cewa la kar ku ji tsoro, Allah yana tare da ku. Amma sun kama a yaƙin la. Wani ba'alin malaman suka ce la sun kama, suka kafa hujja da cewa idh yuhi rabbuka ila mala'ika anni ma'akum wa thabbitu alladhina amanu. Suka ce fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan. Suka ce idan muka ce fadribu ɗin nan yana koma ya zuwa ga mala'iku, wannan yana nuna mala'ikun nan sun taimaka a yaƙi. Wasu malaman suka ce la, ta ina kuka gano lalle ilallah yana nuna mala'iku ake nufi? A zai muminan da suke wannan yaƙin Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Almuhimmi me nake so in ce shi ni ba wai ina so in ce kada an mala'iku ba su taimaka ba ko sun taimaka, la, shi ina so in yi ishara da nuni da cewa muhalli ne na saɓanin malamai. Inda wani lokaci za ka ga ana magana akan irin waɗannan abubuwa, wani lokaci akan yi ƙoƙari a shigo da wasu abubuwan da awamun nasu ɗaiɗaikun mutane sai su rinka ganin wannan aiki ai ba aikin mala'iku ne, ba za mu iya ba, za ka ga mala'iku ila akiril ƙa'ima, wanda wani lokaci za ka ga dallashe mutane yake alhaƙu wal insafu. La kalla, ko da muƙaddara mala'ikun nan sun yi aikin nan, me yasa suka yi? Muminan da suka iya tsayawa ne.
To bayan juriyan su mumine da
Wannan tubali na asasin na yaƙin muminan ne. Su mala'ikun ma sun yi kamawa suka yi. Kuma wannan masu kawo falalar waɗanda suka yi yaƙin Badar, inda mala'iku suka zo suka kakkashe kafiran nan, wannan zai zama mala'ikun ya kamata a ba falalar, ba muminan ba, alhaƙu wal insaf.
zai zan
Ni ba na cewa wai ba su taimaka ba. La, wani lokaci la ba buƙatar irin wannan na abu hasu alhaƙu wal insaf maulana. La, wani abu ne da al'ummar musulmai suka yi.
Allah wani lokaci za a ce za ka ga ana ta faɗa mala'ika wani ya zo ya yi kaza, wala la ilaha illa ne, wala Allah wani ya ce juri yana so ya ce duk ba su bala, ni ba haka nake cewa, wala je ka bincika ka gani dalilai suna tabbatarwa sun taimaka ko ba su taimaka ba. Almuhimmu muhalli ne na saɓani na al'ummar malamai cewa mala'iku ne da gaske akwai su a Badar, amma fa ba yaƙi suka yi ba fa. Allah kawai na so ya gaya ma al'umman musulmi kar ku ji tsoro, ina tare da ku, kuma alƙawarin da na yi muku gaskiya ne. So zuwan su ya zama cewa suna nan musanada suke yi, abinda a wannan zamanin ake cewa musanada, ƙarfafawa ne, ana ƙarfafa su al'umman musulmai ne. Wannan ra'ayin da wani ba'alin malamai suka tafi a kai, wanda suka kafa hujja Allah cewa saboda zukatan al'umman musulmi su samu natsuwa da sakina, albishir ne Allah subhanahu wa ta'ala yake musu. Wanda wasu malaman suka ce la, mala'ikun nan su ma sun ba da tasu gudunmawa. Almuhimmu ko dai mala'iku sun ba da dai alhaƙu wal insafu, gudunmuwa ɗin gudunmuwa ce da wasu malamai suka ce eh sun ba da gudunmuwa, amma gudunmuwar da sun ƙara ma al'umman musulmi yawa, ba sun yi yaƙi ba. Wannan yake nuna malaman da suke goyon bayan ba fa yaƙi suke ba, suna da yawa. Suka ce la, da gaske tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa zai ƙallala, ya ƙallala ma al'umman musulmi yawan kafirai ɗin, wanda zuwan mala'ikun a cikinsu in suka, tunda su suna ganin mala'iku ɗin, ko kuma la aƙalla sun san da zaman mala'iku ɗin a gurin, la aƙalla ma'azaful imani kace sun san da mala'ikun suna hannu, wannan zai taimaka musu ganin to indai waɗannan mala'ikun suna tare da mu, waɗannan da muke muskanta ba kowa ba ne. Wa yuqallilukum fi a'yunihim. So almuhimmu bahasi ne da malamai suke da shi, wanda alhaqqu wal insafu ba ma buƙatar shi. Alhaqqu wal insafu sun taimaka ba shakka babu kokonto a ciki, suna da rawar da suka taka, amma sun yi kisa ko ba su yi kisa ba, ko ma dai sun yi dai mafi yawa dai suwa suka yi wannan kisa ɗin?
Musulmi.
Al'umman musulmi. Waɗannan dai sahabbai ɗin da wannan kuma ƙarfi ɗin da al'umman musulmi ko yau suka motsa za su iya menene yin wannan aiki. Allah suna da buƙatar bajinta irin ta sahabbai da imani irin nasu da sadaukarwa irin tasu.
Irin tasu.
Wannan bahasi zan iya cewa akan abin da yake da alaƙa, saboda wannan na faɗa shi ne saboda ƙara bayyana waƙi'iyya da haƙiƙa. Mu cire wannan bahasin mu'ujizozin alhaƙu wal insaf, wani lokaci dallashe al'amura yake, hana motsawa yake, hana aiki yake. Ƙari na biyu, wani lokaci wani abu ne da maƙiyin kan ma iskali fa baka san yadda zaka warware shi ba fa. Musamman ma aka zo aka yi bayanin mala'ikun nan yadda suke, Maulana in sun taimaka a yaƙin nan, musamman aka kalle wani Allah zai iya cewa ai ko hurawa fa mala'iku ya yadda dai kuke faɗan mala'ikun nan, ya kamata duka mushrikan nan su kawo. Ya aka suka zo suka yi yaƙi kuma iya wannan adadin ya zama cewa an iya kashewa a cikin mushrikai. Wace ansa za ka ba su?
Allahumma sai in suna taɓawa ne su bar mumine su ida sa kamar yadda Amirul Mu'minin ya yi.
Wallahi Maulana ko taɓa za su yi mala'iki ɗaya ba zai iya wannan aikin ba. A dai yanda dai ake suranta mala'ikun nan, mala'iki ƙwaya ɗaya bai sai wannan aikin ba.
Ake suranta mala'ika, eh. Tunda ko aljani misali irin ƙuduran da yake da ita misali na tasarrufi cikin al'amura, so ina ta kuma ga mala'iki.
Wallahi Maulana mala'ikan nan da yanda ake ba mu labarin su in suka zo suka yi kaza, wani in ya shimfiɗa ya fiffiken shi yayi kaza, Maulana kuma ku ce mana sun zo Badar sun yaƙi. Ya ai turo mutum da ya mana, me yasa ake buƙatar mala'ikun nan? Mala'iki ɗaya ya zo kawai ya busa, in ya busa ta tafiyar su. Liba ina cewa wala Allah ne ya ce judi kana goyon bayan ra'ayin ba. Wallahi kamata mu shi wani lokaci zaka faɗi zance kaga kamar yana da sauƙi. Ya kamata in zaka faɗi magana da kuma zaka yi aiki ka yi la'akari da ma ya tarattabu alaihi. Wanda ma'al asafi shadid zaka ga da yawan al'umma ba ruwansu, kawai za su faɗi magana me zai biyo bayanta, zai aikata aiki me zai biyo baya. Wannan yasa zaka ga mutum ya sa kanshi ma'azak, ya sa kanshi wani guri da ya kasa fitowa. In ya kasa fitowa me zai yi? Yanzu maimakon ya karɓi waƙi'iya ya ce wala wannan abin da na zo da shi ko wannan abin da na aikata ba daidai ba ne, wassalamu alaikum, ya hutar da kanshi. Yanzu me zai yi? Abin da ɗalibai muke ce ma tabriri. Tabriri nan da yake me yake ƙara ƙara kasu kanshi yake cikin menene? Ma'azak.
So wannan muna da buƙatar addinin mu kar mu gina shi akan wani abu da ana ɗan taɓa shi, abin ga da Imam Sadiq alaihi salam yake cewa kawai sai ka rubuce. Mala'ikun nan ga yanda kuka yi bayanin su, kun ce mala'ikun nan sun zo abada, shuya aka yi mala'ikun nan suka zo da yawa, me suka yi ne, dawa dawa suka kashe, me yasa mala'iki ɗaya ba zai zo ya aikin nan, musamman kun ce mala'ikun nan kaza kaza. Wannan wani abu ne da ba ma buƙatar mu sakan mu. La mu kalli waƙi'iya da waƙi'i, mu gina shi, mu aje waɗannan bahasoshin mu'ujizozi alhaq wal insaf. Ba ina cewa ba mu'ujiza ba, na faɗa miraran wa tikraran akwai ta, amma ba da wannan surar da ake. Almuhimmu malamai sun yi saɓani, maulana, wanda ya imani da cewa mala'iku sun taimaka a yaƙi ɗin, wannan yana da buƙatar ya je ya bahasin mala'ikun da suka taimaka da sifofin mala'ikun nan. Wannan tambayar da na yi ya nema mata halli, me suka yi da suka zo a wannan a guri ɗin. Allah karim. Almuhimmu al'umman musulmi, za ka iya dunkula bahasin tun da ba muna so tafsilan mu ce abu kaza ya uku ba, abu kaza ya uku ba, wanda a ƙarshe za ka ce ƙasƙanci da hazima ya tattara akan menene? Mushrikan Makka. Da al'umman musulmi a ƙarshe alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ya zama cewa ya cika musu wannan alƙawarin, ya ba su ɗaukaka, ya ba su izza, ya ba su matsayi. Mushrikan Makka kuma sun ɗauki ƙasƙanci da hasara a wannan yaƙi ɗin. Illa kawai bahasin da malamai suka kai ruwa rana a kai natijojin da wannan natijar yaƙi ɗin. Tunda yanzu mun yi khulasa cewa eh gashi yaƙi ya auku.
Me ya biyo bayan yaƙi?
Yawa, mutum nawa aka kashe? Malaman nan suka kai ruwa rana, maulana. Wannan kuma a bisa ɗabi'a alhaq wal insafu za ka ce kirdado ne za su yi malaman nan, su gano adadi na gaske na Ƙuraishawa da aka kashe. Wani abu ne menene kirdado. Ko da musulmin da yake wannan zamanin ya ba da labari, madamar ba wani ne da zai ba da labarin da ilimin shi ya shamila duk wani mushiriki da ya zo a wannan gurin ba, za ka ga kawai shi zai ba da labarin menene abin da ya gani. Kuma ko yanzu in al'amari ya auku, in ana so a kammala ƙissa al'amarin, akwai buƙatar duk wanda yake gurin nan kowa ya menene ya ba da labarin abin da ya gani. Ko wannan kuma wani lokaci ba iya janibin al'umman musulmi ba, har da su ma wancan janibin suna da buƙatar su ba da labari. Wannan yasa me yasa waƙi a Karbala ya zama cewa an samu labari mai yawan gaske a kanta? Saboda duka janibobin suka ba da labari, da ɓangaren Imam Hussein alaihi salam da ɓangaren Yazid din, har da waɗanda suke bayan abin ya auku suke a ɗaraf ɗin suka taimaka gurin kammala labari ɗin. Ta nan ne za ka bayyana masu cewa wai da Imam Hussein bai je da mata ba, wai da ba a san me ya auku a Karbala ba. Wannan kana ji ka san menene, wani abu ne kawai tahlili ne atifi, alhaq wal insaf, atifa ce. Wannan yasa kuma a je a bincika. Mafi yawa har a makarantar mu, mafi yawa wanda ya ba da labari a ɓangaren iyalan Imam Hussein alaihi salam na abin da ya auku a Karbala, Imam Sajjad alaihi salam ne. Ruwayoyin matan ma alhaq wal insafu sun karanta. Almuhimmi me nake so in ce Malam Shamsu, wani lokaci zaka ga wani abu mukan kalle shi ne kawai da sauƙi, kawai mu yanke hukunci. Wanda in muka kalli waƙi'i da waƙi'iyya za mu ga la wallahi wannan bahasoshin bidarsin qati'in ka ce tabbas mutum kaza abu kaza ya auku, wani abu ne da kawai faɗa ne al'umma suke yi. Malaman na rubuta kawai suka yi alhaq wal insaf. Saboda ko al'umman musulmin ko sahabban suka ba da labari, sahabban akwai wani sahabi ne da ya tabbata cewa duk mushrikan Makkan da suka je a wannan yaƙin ya san adadin su su nawa ne, ta yadda zai iya ganowa bidabti cewa zauna ya lissafa su ɗaya biyu uku ya ce an kashe wani da wani. Wani abu ba ina cewa wai ba zai yi ba, la in kana so bidarsin qati'in ka faɗa kana da buƙatar wannan abin. So wannan ya sa yau baya da sauƙi alhaq wal insafu.
Da kuma baya da sauƙi.
Almuhimmu malaman nan suka kai ruwa rana. Babban dalili baya da sauƙi, kila wa su wasu su ce ma mutum 70 aka kashe a Qurayshawa, aka kama mutum 70. Wasu su ce la 45 ne, aka kama 45.
Wannan wani abu ne da za ka ga cewa la gano adadi na haƙiƙani na abin da ya auku yana da buƙatar wani da ilimin shi yana da ihata. Wannan da ruwaya ce ta zo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce adadi kaza ne, wannan mun sani cewa ai kada an dole ya zama haka, saboda ba zai iya faɗi adadin da ba wannan ba. Amma duk wanda ya ba da labari ma damar ba muƙamin ma'asumantaka yake da shi ba, wannan zai zama cewa la shi abin da ya sani ne ya ba da labari. Wannan bai goge menene akwai sauran bahasi a kai. Al'ummar musulmi da suka yi shahada, wannan kaga shi kuma wani abu ne mai sauƙi a iya ganewa. Wannan bai kamata in safi malaman nan su yi saɓani mutum nawa suka yi shahada ba, da wani abu ne na cikin al'ummar musulmi. Kuma wannan fitar da aka yi, adadin waɗanda suka fita an san su, mutanen da suka fita an sani, amma har da adadin waɗanda suka yi shahada a al'ummar musulmi malaman nan sai da suka yi saɓani. Na kuma ba ku iya kiyaye adadi ba, ina ga na mushrikai. Wasu suka ce mutum 9 suka yi shahada, wasu malaman suka ce la ba 9 ba ne, 11 ne. Wasu suka ce nawa, 14 ne. 6 a cikin muhajiru na 8 a cikin menene ansar. Illa kawai a cikin al'ummar musulmi ba a kama kowane mutum a matsayin ganimar yaƙi ba. Daga nan malaman nan suka shiga bahasi, raƙumi nawa aka kama ganima, doki nawa aka kama. Wasu suka ce raƙumi 150, dawaki 10. Ibn Asir ya ce la, dawakin nan 30 ne. Maulana haka malaman nan ya zama cewa sun yi ta kai bahasi a kai. Wani bahasi da aka kai ruwa rana aka yi jaruntar Imam Ali alaihi salam, wanda ba wani mai shakka ba wani mai kokonto, za ka iya cewa wani abu ne da Imam Ali alaihi salam ya taka babbar rawa a yaƙin Badar, ta yanda mushrikan Makka sukan yi mai laƙabi da al-mautul ahmar, jar mutuwa. Wannan yana nuna ma cewa bajinta da Imam Ali alaihi salam ya yi a wannan fage ɗin bajinta ce da ba ta wasa ba. Wannan kuma za ka ce muttafaqun alaihi. Illa kawai a nan malaman nan suka kai rana mutum nawa Imam Ali alaihi salam ya kashe a cikin mushrikan Makka. Wannan daidai da abin da Judi ya faɗa ya yi imani da shi. Wannan kaga a gano adadin da Imam Ali alaihi salam ya kashe shi ma alhaƙu wal insafu menene kirdado ne, alhaƙu wal insafu ake yi. Ƙadarul mutayakkan Imam Ali alaihi salam ya kashe mutane masu yawa kuma ya taimaka gurin kashe mutane masu yawa.
Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai ku dora ma masu kallon da suka tsaya, duk da cewa muna da wala Allah kiraye kiraye da za a samu.
La mushkila malam La mushkila malam.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi da kariyar kai, inda muke magana akan yaƙin Badar. Muna fatan a kasancewa ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da saƙonninku. Muna da hanyoyin kira zahiri guda biyu. Za a iya kira kiran kai tsaye kamar yadda aka saba, kamar yadda akwai namba da za a iya ganin ta akan wato TV, wato ta WhatsApp, wadda za a iya kira na WhatsApp insha Allah. Muna fata za a wato kira da kuma turo saƙonni kamar yadda aka saba. Mun gode. Gafarta malam, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Kamun masu kallo su turo da sakonninsu ko kiraye-kiraye, insha Allah su malam za su iya dora masu kallo inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, kafin su karɓi lokacinsu, wala Allah a zantuka na da na faɗa kila wani ba'alin masu kallo su ga na faɗi sababbin abubuwa, wala Allah.
Na'am.
So wani abu ne da mutum yana da buƙatar ya tsaya ya bari kwakwalwar shi ta yi aiki, ya yi tunani akan abin da na faɗa, ƙari ya je ya ƙara bincikawa.
Bahasi me yake kaiwa ya zuwa a gare shi. Wanda ina faɗa miraran wata kiraran, na yi imani da mutum ya tsaya akan binciken shi gurin da ya kai shi. So mutum ya je ya bincike da inda binciken shi ya kai shi, ya tsaya a kai, ya dage a kai, kuma a kan shi gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mishi hisabi.
Na'am.
Almuhimmu abin da nake cewa, malamai sun kai ruwa rana akan rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka.
Na'am.
Wanda in za mu sauƙaƙe zancen nan, mu hutar da ƙila wa su, wannan mu ce babu shakka babu kokonto Imam Ali alaihi salam ya taka babbar rawa a yaƙin Badar, kuma ya kashe adadi mai yawa, kamar yadda ya taimaka gurin wani ba'alin sahabban ya kashe waɗanda suka kashe. Wannan shine qadarul mutayakkan alhaq wal insaf. Amma shiga adadin su yana da alaƙa da matsalar farko. In za ka iya tabbatar da adadin waɗanda aka kashe a cikin Ƙuraishawa bidarsin qati'in, wannan shi kenan. Kaga yana da sauƙi yanzu kuma ka zo la aƙalla ya baka shimfiɗa da za ka iya gane Imam Ali alaihi salam mutum nawa ya kashe. Wannan shi ma kana da buƙatar dalili mai ƙarfi, tunda ko da ka tabbatar da adadin Ƙuraishawa nawa ne, yanzu ka ce bidarsin ƙaɗin Imam Ali cikinsu mutum kaza ya kashe, wannan kana buƙatar dalili. Allahumma illa sai wani zai kawo ruwaya ya ce ga ta tabbatatta ingantatta, Imam Ali alaihi salam da kanshi ya ba da labari. Amma ko da wani sahabi ne ya ba da labari, wannan yana ba da labarin shi abin da ya iya sani Imam Ali alaihi salam din ya kashe. Allahumma illa sai wani zai ce ruwaya ce daga mai muqamin qaba qausaini a adana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan kaga sai mu ce hujja ce da mutum zai iya dukan ƙirji ya ce kaza ne. Wa illa in ba haka ba, alhaqu wal insafu kirdad wanda
Na'am.
wannan kuma wala Allah wani ya ce la har a makarantar mu malamai suna faɗa adadin fa. Wani yasa har a makarantar mu ba su da adadi ƙwaya ɗaya tabbatacce wanda zaka ce mattafaqun alaihi, kowa da kowa shi ya faɗa. Wannan yasa wasu za su ce kaza, wannan yasa wasu malamai mi suka yi iya sunaye suka bi. Ga sunayen da mu binciken mu ya kai mu Imam Ali alaihi salam ya kashe. Saboda haka za mu iya cewa daidai da sunayen waɗanda binciken mu tarihi ya tabbatar akwai wane da wane da wane da wane da wane, adadi kaza ya kashe, wanda mu binciken mu ya kai mu. Amma ba muna cewa menene iya su ba ne. Wannan yasa wasu malamai a makarantar mu haka suka yi, suka bi kawai sahun sunayen waɗanda aka ce ga su Imam Ali alaihi salam ya kashe. Wannan kaga hanya ce da tafi salimiya. Ka tattara ruwayoyin nan za ka iya cewa shi ya kashe wane, ya kashe wane, ya kashe wane. Iya abin da ruwayoyin da suke hannunmu na tarihi yanzu da suka zo muna, wanda kaɗan da yawa sun ɓace a duniyar kowa kuma, iya adadi kaza muka samu. Amma wannan yana nuna iya su ne? La, abin da adadinmu ya kawo ai zuwa gare mu. Wannan yasa malaman nan suka kai ruwa rana, wanda qadarul mutayaqqan shine menene Imam Ali alaihi salam ya taka rawa ba ya karama ba. Wannan yasa mushrikai suke kiran shi da al-mautul ahmar. A wani ba'ali na al'umman musulmi, daidai da yadda aka ruwaito aka je ana cewa la fata illa Ali la saifa illa zulfiqar, wanda shi ma malaman nan sun yi saɓani cewa a Badar ne ko a Uhud. Su malamai suke cewa la a Badar ne, ya zama ana faɗa la fata illa Ali la saifa illa zulfiqar. Wanda qadarul mutayaqqan a duniyar musulunci wanda ba wani mai shakka akai, Imam Ali alaihi salam ya taka rawa ba ta wasa ba. Wannan yasa mafi yawa a duniyar malam Bahaushe, la aƙalla gurin da muke rayuwa a gurarenmu, in aka ce Imam Ali alaihi salam, abu na farko da yake zuwa shine menene?
Jar.
Jarintar shi. Wani yasa malam Bahaushe yake cewa gadanga kusa ƙarfi, wanda wani lokaci ma a gurarenmu kawai Imam Ali me aka sani na shi kawai jarunta ne. Sai magana ilimi, wannan sakamako ana ta faɗa babin ƙofar ilimi ne. Amma za ka ga abin da suke da alaƙa da Imam Ali, abu na farko ana kiran Ali a gurin mutanenmu me yake zuwa? Jarunta. Wanda almuhimmu Imam Ali alaihi salam ya taka rawa ba ta wasa ba, wanda ya sa malamai suka kai ruwa rana akan adadin da Imam Ali alaihi salam ya zama cewa ya kashe a yaƙin Badar, wanda na faɗa abin da na yi imani da shi. Wallahi kawai kowa yana faɗar abin da ba wani abu ba ne, bidar sun in mutum zai iya dukan ƙirji ya ce eh lalle haka ya auku. Wannan yasa wasu suke cewa Imam Ali alaihi salam A cikin mutum 70 ɗin da aka kashe a Badar, shi ya kashe 35, wanda wasu malamai sun kawo sunayen a mutane ɗin, kuma ya yi musharaka a gurin kashe 35 ɗin da aka kashe. Wannan kaga bina akan cewa mutum menene?
70.
70 ne. Shekul Mufid yake cewa la, shi bari ya zo ya bi salo mai kyau, ya lissafa sunaye da tarihi ya tabbatar cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe. Ya kai ya zuwa ga cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe mutum 36. Wannan kaga nau'an ma ya fi menene dacewa da bahasi na ilimi. Ya ga sunaye ba kawai ya ce adadi ba, la hadda sunayen menene ya zama cewa ya kawo.
Na'am.
Ibn Ishaq ya hutar da kanshi yake cewa mafi yawan mushrikan Makka da aka kashe Imam Ali alaihi salam ya kashe su. Wannan kaga nau'an ma ya hutar da rayuwar shi bai ba adadi ba, wanda kuma ya bi kusa da abin da nake faɗa cewa da gaske Imam Ali alaihi salam ya taka rawa ba ta wasa ba. Malam Tabarsi da Qummi suke cewa Imam Ali alaihi salam mutum 27 ya zama cewa ya kashe a cikin mushrikai.
Na'am.
Malam Usama yake cewa 40 24 ne. Malam Shabalanji yake cewa Imam Ali alaihi salam a ranar Badar ya kashe mutum 70.
Na'am, gafarta malam, muna da kira.
La mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malamai, sannan ku da ƙoƙari.
Na'am malam, sannun ku malam, muna muku barka da zuwa.
Muna taya ku jinjina da ban girma kan wannan darussa na ku masu tarin albarka. Da fatan Allah shi taimake ku ya ba ku sa'a da nasara.
Ya Allah.
Da yake watan mafi da aka fito, sai ya kasance watan kamar ta na bayyana wannan maganar na manzon Allah da ke cewa babu mai son ka sai mumini, babu mai ƙin ka sai munafiki. Watan ta haifar da abubuwa da dama. Wasu sun fito suna bayyana waye Imam Ali, wasu kuma sun fito suna ta bayyana, suna ta suka da hujumi a kan, ban san me alaƙan faɗan falalan Ahlul Baiti da zagin sahabbai ba. Abubuwan da dinga faruwa dinga faruwa. To abin da yake da alaƙa da maudu'in naku, ko wanda yake cewa su Allah dai sauke, suna siffanta Imam Ali kamar waɗansu kurkuru sojoji waɗanda wai ƙananan sojoji na irin kotu kamar abin nan. Su in ka gansu a fagen yaƙi, su in ka ga su Annabi ko su Abubakar da Umar da Usman a wajen yaƙi, to sai abu ya ɓaci. Yani su Abubakar da Umar su kamar waɗansu janarori ne, sai lamari ya ɓaci sannan ake ganin su. Amma su Ali su ne kurta wanda ake sa su su rinƙa ɗan kautan abubuwa. To matsalar shi ne shi ya manta da irin su yaƙin Haibar ne da aka tura su suka kasa suka dawo ko me ban sani ba. Wannan abubuwan shine abin ya bani takaici, ya bani mamaki. Kuma a matsayin shi na malamin addini da yake irin waɗannan zargi da sukan da surutai da babu iyaka, malam ban san menene dalilin da yasa yake wannan magana ba. Ko dai jahili ne shi bai sani ba, malantar nashi na ƙarya ne, ko kuma son rai ne yake damun shi, shine ban sani ba. Da fatan za ku tashi lafiya.
Na'am, to masha Allah, muna godiya sosai.
To malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, duk da yake sautin da yake nan gurin yankewa ba a nan.
Sannun ku. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, sautin ya riƙa yankewa haka musamman farkon magana din bai fita ba, so muna godiya sosai.
Sosai sosai. Fatan ya zama kila iya a nan ne ya zama kila masu kallon mu sun ji sautin nashi da kyau yanda ya kyautu da dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am. Na'am.
So muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Na'am, gafarta malam.
Yau me nake so in ce, malaman nan sun kai ruwa rana insafi akan adadi. Wannan kuma a kowace makaranta duka al'umman musulmi in ka haɗe su, illa kawai ƙadarul mutayaqqan kamar yadda na faɗa cewa jaruntar da Imam Ali alaihi salam ya yi wani abu ne da zaka ce babu shakka babu kokwanto a kanta. Wani abu ne da zaka ce ya taka rawa ba ta wasa ba, kuma ya kashe adadi mai yawa a cikin waɗanda ya zama cewa an kashe a yaƙin Badar.
Na'am.
Kamar yadda kuma ya ba da gudunmuwa ta hanyar ya kama ma wasu al'umman musulmi ɗin gurin abin nan kashe waɗanda suka kashe. Wani a dunkule zantuka ne masu yawa da mutum ya ɗora hannun shi a duniyar karatu da bincike So zai kai zai ta ganin zantuka masu yawan gasken gaske, wanda illa alhaq wal insafu na faɗa miraran wa tikraran, wannan imani na ne daidai da bincike na. La adadin waɗanda aka kashe mushrikan Makka, insafi wani abu ne da iya abin da hannuna zai kai, ba kuma ina cewa babu ba, la, ba ina korewa ba ne. Iya ne abin da hannuna ya kai ya zuwa gare shi, wani adadi ne da mutum ba zai iya dukan ƙirji ya ce kaɗan wannan adadin aka kashe ba. Yana da buƙatar dalili mai ƙarfi wanda ni dai ban gan shi ba, ba ina cewa babu ba. Wa fawqa kulli alim, adamul ilmi la yadullu ala azamil wujud maulana.
Dhi ilmin alim.
Wannan na farko. Saboda haka almuhimmu an kashe adadi mai yawa, mai yawa, amma a wancan lokacin, tunda wani lokaci in an ce adadi mai yawa zaka ga mu a nan yanda muke sawwara shi, in a wannan zamanin ne zaka ga ba wani adadi ba ne alhaqu wal insafu, musamman irin yaƙin da ake yanzu zaka ga ba wani adadi ne mai yawa ba. Wannan yasa zaka ga Allama Tabatabai yake cewa mutanen da duka waɗanda suka yi shahada al'ummar musulmi daga farko har ƙarshe ba su kai mutum 200 ba. Said Murtada ya ce ka haɗe har da mushrikan da kowa duka ba a kashe mutum dubu da wani abu. Wasu malamai suka ce in ma sun kai dubu da wani abu ne kada an ba su kai 2000 ba. Almuhimmu me nake so in ce, daidai da dalilai mutum zai iya cewa da gaske an kashe adadi da dama a cikin mushrikai, kuma Imam Ali alaihi salam ya taka rawa ba ta wasa ba gurin kashe waɗannan adadi.
Na'am.
Daga nan dama a bisa ɗabi'a ruwayoyin ƙarya duka za su shigo. Maganar da ɗan uwa yayi wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, musamman ɗan adam da ya yarda zai gina akan wani abu. Wannan muka kau da kai da masalihu shaksiya. Wani lokaci mutum ya ginu akan wani abu, ma damar bai ginu akan waƙi'i da waƙi'iya ba, to zai tarar da kanshi ya bi wahalar da rayuwar shi, zai ta ƙirƙira abubuwa ne wanda ƙa'ida kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa, ko kuma Ahlul Baiti suka gina mu akai, nahnu abna'ud dalil namilu ma'ad dalil haythu ma mal, ko kuma naduru ma'ad dalil haythu ma dara. Ƙa'ida ba shine musbaqan ya zama kana da wata mahanga da wani ra'ayi ba, da yanzu kana so ka yi isbatin wannan ra'ayin, la, shine ka shiga bahasi da bincike mai dalili da hujja yake tabbatarwa. Abinda dalili da hujja suka tabbatar shikenan suka yi roƙo da shi,
Ko da ya saba ma ra'ayin mutum.
ko da ya saba mutum. Wannan ai ba zai yi ba ne Malam Shamsu. Shi don mai so wai sai ya yi wani abu da ko ya kai ga natijar da kowa ya kai gare ta, wala yana ruɗar kanshi ne, ba zai yi ba ne. So dole dole ka yarda da cewa ga abin da ni na kai gare shi, kuma shi na dogara da shi, kuma shi zan riƙe. Amma ba yana nuna cewa dole sai wani ya kai gare shi ba, ba kuma daga gare ka Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe ƙofa ba, ba wanda bai kai ba. Allahumma illa sai wani ne da yana da muƙami na ma'asumantaka irin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne da zai ce duk abin da ya gani ba wani abu in ba shi ba. Amma in ba shi ba, la, abin da ka kai ne kuma shi ne za ka dogara akan shi, kuma akan shi za ka tafi. Amma ba yana nuna daga shi ba wani ba, la, zai iya yiwa a samu wani, zai iya yiwa menene ba wani. Ya abin da ka gani shine abin da dalili da hujjan za su iya tabbatarwa.
Na'am. Muna da kira gafarta malam.
La mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
So, aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa. Afuwan da muke magana.
Eh, masha Allah. Sunana Nafi'u Abdullahi.
Na Malam Nafi'u, sannunku.
To malam Nafi'u barka da
Insha Allah bismillah su Malam najinku.
Na'am. Ina kiran ku daga garin Sokoto.
To malam Nafi'u barka da warhaka.
Da farko ina yi ma babban bako malam barka da kasance cikin wannan shiri tare da kai mai gabatarwa.
To muna godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Na malam muna godiya sosai, sannunku.
Ina roƙon Allah ta'ala shi kara wa rayuwar malam albarka.
Ya Allah.
Muna son malam sosai, ni kanin malam ne, duk da dai kina san bai gane ni ba.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Unguwar mu ɗaya da shi a garin Sokoto, don ni kai na shiyar Kwanni nake.
Allah sarki.
Sarki.
Lallai yanzu na dawo mana ɗan kunna TV sai na ci karo da ana tattauna, to Allah saka mu malam da alkhairi.
Allahumma amin.
Godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi malam. Allah ya bar zumunci, na gode ƙwarai da kula.
Amin, amin, amin malam, kanan Bello Shukin.
To na godiya ƙwarai malam, na godiya.
Na gode malam.
To insha Allah.
Mun gode sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Sannun ku dai.
Mun gode.
Lafiya.
Na'am, gafarta malam.
To malam Shamsu, wannan yasa a bisa ɗabi'a.
Na malam, muna da wani kira.
Lala mushkila lokacin su ne malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa. Afuwan, dawa muke magana?
Ina ne ku?
To, alhamdulillah malam.
Lafiya ƙalau, sannun ku.
Ina gaida malam.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Malam Awal ne daga Bida, Niger State.
Ah, Malam Awal Bidda.
Muna godiya ƙwarai Malam Awal.
Su malam na jin ku insha Allah, sannun ku.
Yawwa, Allah ya kara malam fahimta.
Allahumma
To ina godiya ƙwarai.
Lalle karatun mutanen da yawa Najeriya ina shiga kwa a ina.
Na'am.
Kuma ba sai dai mun gode wa Allah, Allah ya kara malam fahimta iri iri su daga sauran malami
Allahumma Allahumma amin.
na ku ƙone ya.
To mun gode.
Ni dai na so
To muna godiya ƙwarai Malam Awal, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Muna godiya sosai Malam Awal, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin, amin, insha Allah, sai da sai.
To madalla, masha Allah, muna godiya sosai.
To sai da safe mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Sannun ku. Na'am, gafarta malam.
So wannan malamai sun kawo bahasoshi da yawa, kuma wasu sun ba kansu aikin dole sai sun samar da wasu abubuwan da alhaƙu wal insafu dalili da hujja baya tabbatar da shi, musamman ma wani lokaci bayan aukuwar abu in aka zo bayanin shi, so za ka ga an fi ƙara mishi, musamman in ya zama bahasi na wani ya gina akan wata mahanga da wannan mahangar yana so ya tabbatar da abin da ya yi imani da shi. Wannan a bisa ɗabi'a zai yi ta ƙare-ƙare abubuwan da ma anzalallahu biha min sultan.
Na'am, gafarta malam, kun shiga bahasi amma kuma ga lokaci ya riga ya yi mana hali ne.
La mushkila malam Shamsu, ba mu da gaggawa.
Na'am, insha Allah idan Allah yana mana zama na gaba sai su malam su ɗora ma masu kallo inda suka tsaya.
Inna Allaha ma'as sabirin. To insha
Muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar nake muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko huta lafiya.